Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 33 kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Momi Lubna ce ta yi sauran faɗin jinin yayi ko kuwa duka bai ba. Kallon Nawas Aryan yayi tare da murmushi yana cewa Momi kwantar da hankalinku. An samu jinin Nawas yayi mata. Alhamdulillah. Shi ne furucin da duka suka yi. Hajiya kaka na cewa Allah mun gode maka. Da ba dan jinin ya zo ɗaya ba, da ba mu sanya ya zami ba. Aslam Aryan ya kalla yana cewa ya kamata Nawas ya ci wani abu da zai sa jini da zai sa ya ji daidai a jikinsa. Eh, hakan ya kamata, mu je moto kawai. A tare suka nufi motar, Hajiya kaka na bin bayan su da kallo cike da burgewa. Kallon su daɗi Hajiya kaka tai tare da cewa wallahi abutar yaran nan na burge ni. Kalla baka gani, tamkar yan uwa wanda suka fito ciki ɗaya. Ni da ba don wannan Yusra ya san halinta ba, ai da na haɗa aure tsakanin ita da Aslam kowa ya huta. To matsalar ta gwada masa rashin hali tun da shi ga ne ba jiyau ba. A idanunsa ta nemi kashe rai. Mami Lubna ce ta ce wani hajiya, ai aka yi hakan to tabbas ko za mu waye gari mu ga gawar Aslam, ba fata muke ba, Allah da ya tsare, amma halin Yusra kam ta. A'a ni fa kun dama mun Yusra, wa ce muku ku tsaya ku sha kallo, za ku kallon mijin da za ta aura. Mama ta magana tana dariya tare da kama Yusra da ranta duk yayi baki. Likita ne ya fito yana masa wani irin kallo wanda hankalin daɗi ya tashi. Matsowa ya kusa da likitan yana cewa dakta me ya faru? Tana lafiya dai ko? Sauke ajiyar zuciya dakta yana murmushi tare da cewa tana cikin ƙoshin lafiya. Nan da awa 2 za ku iya ganin ta ma. Amma Alhaji, da zai na fito na tambaya na ce idan ɗin ita ɗin patient ɗin namu akwai ɗan uwanta a nan? Sai suka ce a'a. Amma mun gwada jininta da na wanda muka ɗibi jininsa iri ɗaya ne, akwai ƴan uwantaka tsakani. Saurin miƙewa ya sira ta tare da kallon likitan tana cewa me kake nufi? Ina tunanin Sanawas ayyayanta ne na jini. Wani irin bugawa ƙirjin daɗi da momi da Yusra da suka san komai su iya yi. A'a wannan ba zai yi ba. Yusra ta magana cike da rudu da waswasi. Mama ne ta ce ƙwarai kuwa ta yi na haka zai yi. Dadi Marshal ne ya ce to fa tunda haka ka ce Yusra jiki ke ma a gwada ki a kamar result din magani. Kallon sa momi Lubna ta tana cewa ni ma zan je a duba a gani, amma zuciyata tana katse min tun a yanzu. Ina tsoro kar ya kasance Aisha diyata ce ta ciki na. Kallon daɗi tana cewa da wani ido zan kalle ta, mene kuma zan ce mata? Hawaye ne ta fara ban kuncinta yayin da Hajiya kaka ta ce wai wannan wani irin shashanci ne, dama kina da ya ne bayan Yusra? Kallon Hajiya kaka daɗi yana cewa Hajiya bara mu je a yi gwajin, daga baya za mu yi muku bayani. Jikin mama ne yayi sanyi kamar an cire mata laka. Dadi ne ya ce su tafi direct zuwa lab, wanda shi kam Dadi Marshal kansa ya daure. Ba a maganar mama wacce kwakwalwarta ta tsaya cak. Muryar Aryan ne da Sinawas ya katse su, suna cewa Hajiya, Hajiya mama lafiya? Ina Momi Lubna ta ma ɓace. Numfasawa mama tai tana cewa Nawas, Aisha kanwarka ce. Wani irin baya yana faɗin mama ban gane ba. Eh, Aisha kanwarka ce. Ban san komai ba, ban kuma sanya aka hakan ta faru ba. Amma a maganar likita da kuma yadda Hajiya Lubna ta ya tabbatar min akwai sakakkiya wanda a yau ya wargaje. A yanayin da kake son Aisha da yadda kake yi a kanta, mai hankali ya ce sa alamar tambaya a soyayyarka da ita. Ashe soyayyar jini ce, jini ɗaya ba wasa ba. Kallon mama Aryan yayi tare da cewa mama, wa me kike cewa ne? Ƙarkowa Mam Lubna da su daɗi ya sa mama kallon su jiki a sanye. Idanun momi ya kaɗa, wasu irin narkakkun ƙwalla ke zubo mata kai da kai. Aisha ta ce, furucin da ta kenan wanda ya girgiza su daɗi Marshal da Hajiya kaka, haka su Aryan ma. Momi, wai me kike nufi ne? Murya a sarƙe Yusra ta ce, ya Nawas, Aisha ita ce bebin mu, wallahi ita ce, ita ce fa. Kawai sai ta rushe da kuka tana cewa shikenan na shiga uku na, momi kar ta mutu, daɗi, daɗi ina tsoro na bige ta a ciki fa, daɗi kar bebi ta mutu. Wallahi ina son ta, daɗi ina son bebi, kar ta tafi ta bar mu, bata san a halinta ba. Mama ne ta rungume Yusra tana rarrashin ta yayin da daɗi ke goge kwallar idanunsa da hanki. Ba za ta mata ba Yusra, Aisha za ta tashi insha Allah. Kallon sa Hajiya kaka ta tare da cewa wai yaya hakan ta faru? Ni na rasa gane alƙiblar wannan kwama talai. Zama daɗi ya a kujerar wurin yana kallon su tare da cewa ku zauna duka na baku labari. A hankali jiki a mace suka zauna. A dare kuwa duk ya kagu ya ji wa me ke faruwa ne. Ta yaya Aisha za ta kasance yar momin Nawas, kanwar mahaifinsa, antinsa kenan? A hankali daɗi ya fara labarta masa abubuwan da suka faru a shekarun baya da kuma yanda Sailuba ta sanar masa a Kaduna ta yadda yarinyar.
Dafe ƙirji mama tai tana tuno da yadda ta tsinci Aisha Farida. Wasu irin marayun kwalla ke zubo mata tana furta, "Allahu Akbar, Allah sarki Aisha na, kin ga rayuwa, amma Allah ne ya tsara haka a cikin kaddarar rayuwarki." Kallon su mama tai tana ba su labarin yadda ta tsinci Aisha da kuma yadda ta samu nasarar ceto rayuwarta. Kuka Hajiya Kaka ta sa tana cewa, "Libna, kin yi kuskure ne, kin yi kuskure Libna. Kalla fa yadda rayuwar yarta ta taso. Da wani ido za ta kalla Aisha Farida ki furta mata ke ce mahaifiyarta, kuma ita ma wani tambaya za ta fara miki?" Cikin kuka Hajiya Libna ta ce, "Ban sani ba Hajiya, ban sani ba, amma na san insha Allah Aisha za ta yafe min." Wata nurse ce ta fito tana cewa, "Majinyaciyar ta farka, yanzu za ku iya shiga ku ganta." Tashi suka yi duka suna nufar ɗakin da Aisha take. Buɗo ƙofar da aka yi ne yasa ta ɗago idanunta tana kallon shigowarsu. A zaune suka tadda ta, wanda da ganin su ta saki musu murmushi. Mama ne ta ja ta tsaya tana kallon Momi Lubna tare da cewa, "Ki je Lubna ki ga yarinyarki." Kuka Yusra take yi sosai, wanda jin shekarta yasa Aisha kallon inda take. "Yusra," ta kira sunanta, fuskar ta babu alamun nuna ɓacin rai kan abin da Yusra ta mata. A hankali Yusra ta motsa inda Aisha take zauna. Hannun Aisha ta kama tare da haɗawa da nata, hawayen idanunta na ƙara zuba mata. Kallon ta Aisha ke tare da son mata magana akan ta daina kuka, amma kuma kamar an riƙe mata baki. "Baby, ina son Aisha, ki yi haƙuri akan abin da ne maki." Shiru Yusra ta tana kasa kare maganarta sakamakon zuwan wani kuka da ya kubce mata. Hannu Aisha ta sa tana goge mata hawayen idanunta. "Baki komai bai Yusra, ko da kin mun na yafe miki a matsayinki na kina gaba da ni, tamkar yaya kike aure na. Ai ba wani abu da yaya ta hukunta kanwarta ko? Ki daina kuka kin ji? Siya nawa za su miki dariya fa." Dariya ne ya kubce masu banda Momi da ke jin zazzafan tausayin yar nata. Nawas kuwa jin maganar Aisha yasa zuciyarsa tsinkewa. Hawayen da yake ta maidawa ne suka sako ma kuncinsa, wanda a hankali ya sa hannunsa yana gogewa. Takawa ya zuwa inda Momi take tsaye yana kama hannunta tare da nufar gadon da Aisha ke zaune. A hankali Nawas ya rage tsawonsa yana kallon Aisha, wanda a yanzu ta fara shan jinin jikinta. "Ya Nawas, me ke faruwa ne? Hawaye fa nake gani a idanunka. Menene? Me yasa Momi ke kuka da mama?" Ta kare magana tana kallon inda mama take. Hannunta ya riƙe yana kallon idanunta. Sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Aisha, a yau idan da zaki ga mahaifanki wanda suka haife ki, me zaki yi?" Shiru Aisha dai tana tunani tare da jin wani fami a zuciyarta. A hankali ta ɗago idanunta na taruwa da zafafan kwalla. "Ya Nawas, tambayar su zan yi, me nai masu? Me nai masu? Suka wulaƙanta min rayuwa, suka yi min haka. Na yi musu wani abu ne? Duk da ina son na gansu kamun na bar doron duniya, ina son na ga iyayena ko sau ɗaya ne, ko da makafi ne ko guragu, dan na ji abin da na yi masu suka wurgar da ni a wulakance a kuma ɗaiɗaice." Hawayen fuskar ta yasa hannunsa yana goge mata tare da furta, "That is very good." Juyawa yana kallon mama da ke tsaye da kuma Daddy da ke can baya. Miƙewa a hankali yana cewa, "Aisha, Mommy ita ce mahaifiyarki. Daddy na daddyn Yusra kuma shine mahaifinki. Su ne suka haifo ki duniyar nan kamar yadda suka haifo mu. Mommy, Daddy, ku amsa ma baby tambayoyinta." Wani irin shiru wurin yayi tamkar babu dan adam, yadda duka suka ɗauke wuta. Cikin sauri Aryan ya ce, "Kai Nawas, me kake ƙoƙarin yi ana? Zaka saka Mommy a tension fa." A fusace Nawas ya juyo yana kallon kowa na wurin kamin ya ce, "Tension? Ita Aisha tun tasowarta a cikin shi take ai. Sai na yau kwana ɗaya tal mom ba za ta iya jurewa ba. Yau rana ce na fito da ita da Mommy. Dole ta faɗa mata gaskiya. Na shiga uku ne Lubna." Tsayawa Aisha ta tana ganin ikon Allah. Abin tamkar an farki, wa mene suke nufi ne? Muryar Daddy ne ya katse su da takowa zuwa inda Aisha Farida ke zaune. Da ka kalli fuskar ta zaka tabbatar da tana a cikin ruɗu. A hankali ta saukar da kafar ta ƙasa tana saurin miƙewa tare da nufar inda mamalanta na ke tsaye. Bayan mama tai tana saka hannu tare da riƙe hannunta gam. Sauke numfashi mama tai tana juya baya tare da kallon Aisha, wanda idanunta zaka kalla ka tabbatar da babu abu ɗaya da ta yarda wanda suka faɗa mata a yanzu. Dafa ta mama tai tana cewa, "Aisha, da gaske ne ba kowa ba ne iyayenki ba ce Daddyn Nawas da kuma Hajiya Labana. Ki natsu, a sannu zaki san gaskiyar labarin. Yanda kike zato da tunanin kanki a rayuwarki san ba haka ba ne ba. Ke diya ce ta sunna da aure aka haife ki, sai dai san rai irin na iyayenki su suka jefa rayuwarki cikin garari. Ki yi haƙuri Aisha, ki yafe min ni a matsayina na mahaifinki.
Dago da idanunta Aisha ce tana kallon Daddy da yake magana, shi kansa cikin tashin hankali yake. Kuka Mami Lubna ta fashe da shi tana cewa, "Aisha, 'yan uwanki da mahaifinki ba su yi miki komai ba. Ni ce ne komai, ni ce ba tare da sanin ɗaya daga cikinsu ba, amma." Cike da rashin fahimta da dashewar murya Aisha Farida ta katse Mam Lubna da cewa, "Momi, ban gane ba. Ki min bayani yadda zan fahimta dan Allah. Menene kika yi? Me kuma kika aikata a kaina?" Limshe ido Hajiya Lubna ce tana tariyo labarin da ya wuce tun daga faruwar komai har rana mai irin ta yau. Ƙarashe maganar ta tana faɗin, "Aisha, ki yafe min, na roƙe ki ba dan halina ba, dan kasancewa ta ta mahaifiya a gare ki." Kallon su mama Aisha ce wanda suke ta aikin goge kwalla. Muryar Yusrar ce ta katse su tana takowa zuwa inda Aisha Farida take. Kama hannun Farida ta yi, hawaye na tsaya daga idanunta su duka. "Aisha, Mami ta yi laifi, ki haƙuri. Mun yi kewarki fiye da yadda ba kya tunani. Gidanmu ya kasance tamkar gidan makoki ne na tsawon shekaru 18. Tun a ranar da Momi ta salwantar mana da ke bebi. Daddy ya daina fara'a ko raha da Momi. Magana ma sai ya zama dole sannan yake mata. Shi ma idan muna wurin. Tun daga wannan rana gidanmu ya dawo tamkar gidan ƙiyayya ba soyayya ba tsakanin Momi da Daddy. Daddy ya ware bedroom ɗinsa, bata isa ta shiga ba tsawon shekaru 18 muke a haka, kuma ba su taɓa sanar da mu gaskiyar sanadin rikicin nasu ba sai a yanzu. Idan kin yafe ma Momi, to ki sani fishin Daddy yake yi da ita zai kaune daga wannan ranar. Za mu ci gaba da rayuwa cikin farin ciki tare da soyayyar juna tamkar baya." Wasu irin zafafan kwalla ne ke rige-rigen sauka daga kwarmin idanun Aisha. Juyawa ta tana kallon inda Mamlubuna take, ita ma kukan take yi sosai, bai tattare da nadama da dana sani. Takawa ta zuwa inda take tsaye cikin sanyin muryarta. Ta kira sunan Momi Lubna tana cewa, "Momi." Ɗaukowa Mam Lubna ta cikin sauri tana kallon Aisha ido cikin ido, tana ganin afuwa da yafiya daga cikin idanunta. Ware hannayenta ta Aisha na faɗawa ciki tare da rungume ta, tana fashewa da sabon kuka mai tsima zuciya da ban tausayi a kallon duk mai gani da sauraro. Kangame ta Momi ce tana kuka sosai tamkar ranta zai fita. Cikin kuka Mamlubula take faɗin, "Aisha ta, ki yafe mun, ki yafe ma momin ki dan Allah. Momi, baki mun komai ba, wannan kaddara ta ce, a rubuce take, dama Allah ya hukunta hakan zai faru. Momi, na yafe miki duniya da lahira." Dagowa Aisha ce tana kallon Mamlubuna da ta sa hannunta tana goge kwallar fuskar Aisha. Muryar Hajiya Kaka ne ya katse su tana faɗin, "Allahu Akbar, kai wannan yarinya akwai haƙuri. Inda ni ne ina zan iya wannan?" Cike da tsiwa na jika da kaka Yusra ta ce, "Kai Hajiya Kaka, to yanzu me kike yi kenan? Hura wuta kike yi? Wato kar Aisha ta haƙura ko? Kar ta yafe mana duka kenan?" "Eh ƙwarai, inda ni ne ba fa zan yafe ba." Hada ido Mamlubuna ta da na Aisha suna sa dariya ganin yadda ake yi tsakanin Yusra da Hajiya Kaka. To alhamdulillah. Allah za mu gode mawa mai kowa da ya kawo mana ƙarshen duka wannan matsalolin cikin sauƙi. Alhamdulillah suka furta duka a tare. Kowannen suka kalla yana cikin farin ciki da annashuwa. Aslam ne ya fara kiran lambar mominsa, wanda ganin hakan ya sa Aryan cewa, "Kai kuma me zaka yi ne haka kake ƙoƙarin kira?" Murmushi yayi yana cewa, "Ina so na faɗa ma mom da daddaren nan labarin Aisha Farida." Murmushi Aisha ta yayin da su Daddy suka yi dariya irin tasu ta manya, kamin ya ce, "Ai tun kamun mu taho na sanar ma dadanka da mahaifinsa dai, yanzu ma duka suna hanyar zuwa gidana yanzu haka." Mummy Lubna ce ta kalla Aisha wacce take jin tamkar ta maida ta ciki saboda su tattali da kulawa, kana ta ce, "A'a, to ai ya kamata yanzu mu koma gidan ne Daddy, kar su isa ba mana." Kallon Aisha Farida ta yi tana murmushi tare da ɗaga mata gira tana cewa, "Yau zaki je gidan Daddy, za mu yi rayuwa mai daɗi yadda muka so. Allah bai nufa ba. Kin shirya mu tafi?" Gyaɗa mata kai Aisha ta tana murmushi yayin da Aryan ke bin su da kallon bai fahimta ba. Dan shi a cewarsa shi a yau fa gidansa Aisha za ta sauka su ci gaba da rayuwarsu a can. Miss Lily ce ta shigo ofis ɗin manaja tana aje masa farar envelope. Ɗagowa manajan ya yana kallon ta cike da mamaki kamin ya ce, "Miss Lily, me ke faruwa ne? Wannan kuma na me?" Kallonsa ta tana masa kallon sama da ƙasa kamin ta ce, "Takardar ajiye aiki na ne." "What? Me ya faru?" Manaja ya magana tare da miƙewa tsaye. Wani irin kallo Lily ta masa kamin ta ce, "Na ajiye aiki. Ko baka da labarin auren sa Aryan Karim ne?" "A'a, ina da shi mana, ai kusan 5 month kenan da yin auren." "Wow."
Ta yi magana irin na renin hankalin nan. Good, yayi aure? Ni kuma sai na ci gaba da yin aikin banza? Ina zaune yayi aure? Shin baka da labarin san shi nake yi ne? Ashe ni ke ta dakon sansa, shi bai san da ni ba. Har ni in riƙa tunanin game da 'yan yara 'yan luku-luku gwanin sha'awa. Ashe duk a haukana ne? Shi yana da wacce yake so? To ba zan yi aikin ba. Abinda kuma ya yi min, Allah ya saka min. Ni ma zan tafi ne aure na dan ban rasa masu suna ba. Ganin tana shirin juyawa ne tare da ficewa ya sa manaja cewa, "A'a Madam Lili, ba a yi haka ba, dan Allah ki ci gaba da aikinki. Ke ce da sakatare na wannan kamfanin." Wani uban dogon tsaki Lili ta ja kamar ta ce, "Iskancin banza. Wato yayi aure ina zaune nan da shekara ɗaya sai na gan shi da yara duka ina zaune ko ni saboda ga mara hankali da abin yi. Ni ma ba banza bace ai. Wannan envelope din sako ne, ka ba su hannu da hannu. Bye." Kamin yayi wata magana ta juya ta fice, yayin da manaja ya koma ya zauna yana sa dariya tare da furta, "Maganin ku kenan matan wannan zamanin." Zaune take tana kallon wani series film mai suna You to Me a Everton. Sosai Aisha Farida ke jin daɗin kallon fim ɗin. Shigowa ya sirar ta wujajen tana nufar akwatin Aisha tare da sauke su, tana buɗe envelope, tana buɗe wardrobe, tana fiddo da kayanta. "Anti Sira, lafiya?" Baby kenan. Wani lafiya? Wancan maya mijin naki ya hana musu kuni. Yanzu fa yana ƙasa kamar zai sa ma momi kuka, wai a bashi matarsa. Kin ga ai gwara mu bashi ko? Tun kan ya kuma guduwa da ke a karo na biyu. Gimze dariya Aisha ta tare da cewa, "A'a Anti Yusra, ni dai ban shirya tafiya ba. Sati duka na yi a nan fa." Ai fa baby, mu ma dan dole ne za mu bar ki bishan. Dan ya fiye da mu. Dan ya fiye damu. Kamar Aisha ta magana ne, Aryan ya shigo bedroom ɗin. Suna haɗa ido ta cuno masa baki. Dan ba ta son tafiyar ba, ta koma gidansa a yanzu. Sosai take jin daɗin zama da familin nata. "A'a, sannu da zuwa ya Aryan. Ka shigo nan ne?" Kallon Yusra yana cewa, "Eh, wa ya taɓa min matana?" Sauke numfashi Yusra ta tana cewa, "Ai wannan kayan nata ne nake haɗa mata, gwara ku tafi kawai ko ka bar mu mu huta." Dariya yana cewa, "Kai, godiya nake Yusra, maza haɗa mana kayan a sa motar mu ce." Kallon sa Aisha ta tana ce, "A'a, ni fa babu inda zani ya Aryan." "Ai ko yau zaki tafi Aisha." Momi na fa bari ne sai bikin Yusra. Yusra, Momi Nabila da ke shigowa ta magana tana jinjinawa. Murmushi Aryan yana tuno da yadda al'amarin suka kaya, musamman soyayyar ta kullu kamar wasa tsakanin Aslam da Yusrat. "Aisha, ba fa a tsaye da watan bikin ba ma tukunna." Yusra ne ta ce, "Mom, rabu da su kin ji, rigima take ji kuma a yau za ta tafi, maza ta ki shirya ma. Ke da zuwa bikina ai sai kin kusa haihuwa ko ma kin haihu lokacin kin zama mama." Dariya Adan ya sanya, haka ita ma Yusra dan tsokanar Aisha take. Juyawa Aisha ta tana kallon mom tare da cewa, "Momi, wai idan mutum zai haihu allura su ma ake masa ko? Har ya haihu bai sani ba ko?" Wani irin dariya suka saka mata har da Momi Libana. Kamar Aryan ya ce, "Eh mana, ai irin shi za a miki kema." Juyawa Yusra ta tana ci gaba da haɗa mata kayan tare da ɗan goge hawayen da ya zubo mata ba tare da ta bari kowa ya lura ba. Tausayin kanwar nata ne ta ji ya kama ta. "Baby, ina nan zuwa gidanki, ki shirya min komai da komai." "To Aunty Yusra, dan Allah kar ki daɗe baki zo ba." Kallon Aryan ta yi tana shirin masa kuka ne. Yayi saurin ɗan hugging ɗinta tare da furta, "Sorry." Kwance take a jikinsa suna rufe a blanket. Babu abin da kake ji sai karar fitar kiss. "Ni dai ya Aryan, yanzu fa bahi ne. Ka tashi haka, ka san ka ce zaka liƙa kamfanin kafa." Bakinsa ya ɗaura a saman ƙirjinta da suka ƙara cika dan da ala a yanzu cikin jikinta dai zai kai watanni 5. Sumbatar ƙirjinta yake yi tare da kai harshensa da labbansa ƙasan cikinta. A hankali ya fara sumbatar wanda ya sa ta shiru tana ɗaura hannuwanta a saman sumarsa tana shafa masa tare da yamutsa sumar nasa a hankali. "Baby na, jiya sau nawa ta yi kewar dadinta?" Murmushi ya shafa Farida ta tana cewa, "Babu adadi fa." Shafa cikin nata yana cewa, "Yau ba za ta yi ba, tare da ke za mu tafi kamfani, don haka ki bar na ƙara one round, zagaye ɗaya please." Sau ɗaya kace dai." Murmushi yake yi tare da cewa, "Ƙwarai sau ɗaya, haka ɗazuma kace, ai yanzu an kusa shiga masallaci, daga wannan shi kenan. Ni dai fa duka wajen bargo nake jin ba dan bana kutsa kaina a ciki." Dariyarta na fara ji, sai kuma can na ji tana sauke nishi a hankali tana faɗin, Ya Aryan, ciki ciki na sosai. Dana harshen sai yake yi ciki yana karkaɗe daɗinsa yana limshe idanunsa. Mata da miji, Aryan, fatan alkhairi da fatan nasara a gare ku. Zaman lafiya mai ɗorewa abadan da'ima. Motarsu ne ya tsaya a farfajiyar kamfanin yayin da Aryan ya fito cikin shigarsa ta sud wanda ya masifar yankin. Zagayowa ya ta gefen inda take yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ganin yadda ya ɗan rusuna ta gilas ɗin mota. A hankali ya buɗe mata murfin motar, tana kallon sa tare da murmushi, tana mai sa hannunta tare da kama sacen fuskarsa. Tana ɗan ja masa da ƙarfi sai da ya furta a dadiya ce masa tare da masa wani irin kallo mai kash mai kunshe da zallar so da kulawar juna. Jakar hannunta handbag ya riƙe mata tana mai gyara zaman mayafinta na jallabiyar da ta saka, tsadarta ta haura 85K. Duk da cikinta ya fito amma bai hana ta saka ɗan takalminta bai ƙaramin tudu ba. A hankali suka nufi lift don komai na kamfanin ya sauya. Idan kana ciki zaka ɗauka a ƙasar waje kake. Shigar su ofis ke da wuya. Manaja ya shigo yana gaishe su tare da bashi saƙon Lili yana faɗin, "Saƙonka na Miss Lili ce." "Okay, you can go." "Okay sir." Juyawa manaja yana ficewa daga ofis ɗin. Kallon shi Aisha Farida ta tana murmushin yaƙe da nuna kishi kamun ta ce, "Tsohuwar soyayya ta motsa kenan." Sauran kallon ta ya kana ya ce, "A'a, ban fa san me a ciki ba tukunna. I'm sorry my love. Bara na buɗe a gaban ki ma ki gani." "A'a, ni fa bai dame ni ba." Hannunsa ya kai yana tallafo fuskar ta yana mata kallon kamar wanda ya mata laifi, duk ya dirire ce. "Please Ishata, ba na son bashinki. Buɗe envelope, buɗe envelope ɗin." Buɗe envelope ɗin yana fito da takardar ciki tare da warwarewa. "Na gode sa Aryan bisa shuka ni da kai, na yi ta dakon soyayyarka, sai dai na ji labarin aurenka. To ni ma zan tafi zan yi aure. Ina muku fatan alheri da zira ɗaya ba. Yiwa sakatariya Miss Lily." Kallon shi Aisha ta yi tana kai bakinta tare da kissing lips ɗin shi. Limshe ido yana ware su a hankali. Gani ya ta sa masa dariyar nan nata da ke ƙara mata kyau matuƙa. "Ina son ka har abada ya Aryan." Hannunsa yasa yana rungume ta jikinsa tsam tare da farta, "Ni ma haka, har abadan abadan abada soyayyar ba za ta gushe daga zuciyata ba." Tamat bihamdillah. Allah ya sauke su lafiya su Aisha suna wasu kuma da Aslam Sadiq, Allah ya sa a yi taro a kuma watsi lafiya. Taku har kullum mai muku fatan alheri a koda yaushe, Aisha Maman Teddy. Kurakuran da ke cikin wannan labari Allah ka yafe mu, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To alhamdulillahi ala kulli halin. Masu saurare, ni ma a nan nake muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe. Mama ba tana muku fatan alkhairi, sai kuma in ce muku sai mun sake haɗuwa a sabon labari na gaba insha Allah.